Zuri'a Biyu, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabbansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na bakwai. A littafin da ya gabata, littafi na shida, mun dakata yin daidai inda ko da Fatima ta yi fakin, Paris ba ta yi yunkurin fitowa ba, tana nan a inda Fatima ta ajiye ta kamar wata status. Fatima ta zagayo ta fitar da ita, hanyar cikin gida ta yi da ita, binta take ba tare da ta ce kala ba har yanzu. Momi na zaune a falo, Fatima ta sallama ta gaida ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi. A ƙarƙashin ɗaukar nauyin membobi na mu da masoyanmu mutane guda 10 daidai, idan har ba na manta adadin su ba. Saboda haka za mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Momi ta miƙe tsaye da sauri, "Me ya same ta, Fatima?" Ta tambaya tana ƙarasawa kusa da su. Shiru Fatima ta yi kamar ba za ta ce komai ba, can ta ce, "Nothing serious, Mommy." "Ya za ki ce nothing serious bayan da ganin ta ka san ba lau ba?" Magananta ne ya makale don ganin shatin hannu kwance a duka kumatun Paris. Ta kai hannuwanta tana shafa wajen a hankali ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haƙiƙa wa kika taɓo wanda ya fi ƙarfin ki fitsara yau?" Shiru suka mata, hanya cikin Paris ta nufa. Mummy ta ce, "Gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Abin da nake ji miki kenan kin kasa fahimta. Allah ya kyauta ya tsare na gaba. Sai ki je ki jinya ko ki jira mai ɗaure miki gindi ya miki." Ta koma inda take zaune ta ci gaba da kallon ta as if ma bata damu ba. Deep inside ta ji tausayin Paris sosai, kuma tana tunanin wanda ta mata hakan. Sai dai bayan da za ta nuna ba za ta nuna mata ta tausaya mata ba ko dan gaba ta kiyaye. Fatima har bakin gado ta ajiye ta kafin nan ta fita don ɗauko motanta. A falo Mummy ta kuma tambayanta. Tas Fatima ta kwashe komai ta gaya mata, babu abin da ta ɓoye mata. Who will that Abdulkadir be ko waye? Oho. To koma menene dai? Wane ne Abdulkadir? Wane ne zai amsa sunan Abdulkadir? Momi ta faɗa a hankali tana jinjina magana. Abun ya tsaya mata a rai, ji take kamar ma ta je ta rarrashi Paris, sai dai yin hakan ba shine abun da ya kamata ba. Dole ta share ko don ma hakan ya zama mata izina. Whatever, ita ta janyo wa kanta, ai ban aike ta ba. Ta ɗaga kafaɗa tare da ƙoƙarin yaƙi ce tunanin Paris ɗin a ranta. Paris na zaune tana tuna abin da ya faru lokaci kaɗan da ya wuce. Fuskan mugun azzalumin mutumin nan, a tunaninta kenan azzalumi ne. Da ya mare ta ya zauna daram a ranta, sai ganin lokacin da ya finciko ta ya wanka mata mari ba tausayawa. Hannunta na kan ƙirjinta har yanzu, zuciyanta ne ya fara beating very fast. Zuwa yanzu wani lokacin numfashinta ma ya fara seizing, yana kuma fita da ƙarfi, jin oxygen ɗin baya isanta yasa ta miƙe da sauri, ta kai minti 5 a tsaye tana kokowa da numfashin nata kafin nan da taimakon Allah ya dawo daidai. Ɗaura hannuwa ta a kai ta kurma ihu da ƙarfin gaske. Da gudu Momi da Fa'iza suka shigo. Fa'izan dama daga makaranta suka fito. Jifa Paris ta fara da duk abin da idon ta ya kai kanshi, tana ihu tana watsar da komai, ta ɗauki turare ta jefa a jikin madubi, take tarwatse sai ƙara. Ta kuma ɗaukan side bed lamp ta wurga ƙasa, ta watsar da kayan saman mirror, ta watsar da kayan saman dressing mirror. Momi da Fa'iza bakin ƙofa suka tsaya suna tsoron shiga. In ka ga Paris zaka rantse tana da jinnu. Ta taka kwalbar turare da ya fashe ta yanke sosai, amma ɓacin rai bai sa ta ji zafi ba. Take jini ya fara fitowa a soft kafanta. Ta ɗauki glass cup ta yi wurgi da shi, sauran madubin da ya fashe ma ya yanke ta a shi ma a lokacin ya yanke ta a hannu. Jini ya fara fitowa, ba ta mayar da hankalinta akan hakan ba, yanzu ihu take tana cizon labbanta na ƙasa. Ganin za ta yi wa kanta mummunan rauni, da mugu-mugun sauri Momi ta yi shahada ta shiga ɗakin ta riƙo ta. Paris ta fara kokowan ƙwacewa, suka zube gaba ɗaya akan gado. Paris ta kuma fashewa da sabon kuka mai cin rai. Duk ƙoƙarin Momi ta ƙi sassauto riƙon da ta yi mata. Ta gama kokowa ƙwace kanta ta haƙura, jini har yanzu zuba yake a jikinta. Momi ta rungume ta ƙaƙamƙam akan gado. Ganin hakan Fa'iza ta ɗauki waya da gudu-gudu ta kira daddyn su. Yana zaune a ofis shi da business partner ɗin shi. Waya ya shigo, ganin Fa'iza ce bai wani damu ba, lallai sai ya ɗaga ba, da a ce wayar Paris ne ko ma me yake zai bari ya ɗauka. Har wayan ya tsinke bai picking ba, take wani wayan ya ƙara kuma shigowa. Alhaji Mudansir ya ce, "Ah, you have a call." "Don't worry Alhaji, call ɗin gida ne, I will call back later."
Alhaji Mudansir ya ce, "A'a, ba a haka, ka yi picking, maybe ma is something important." Dama yana jin tausayin, yana jin nauyin ɗaga waya a gaban Mudansir ɗin ne, shi yasa ma bai ɗaga ba. Don haka ma ya picking. "Fa'iza, lafiya? Wannan call har sau biyu. Na gaya muku in kuka kira sau ɗaya kar ku ƙara kira. I will call back." Fa'iza ba ta ji daɗin zancen shi ba, dan ta san in dai Faris ke kira ko ma me yake zai bari ma yayi picking. Wato damuwansu ba damuwa ba ne sai na Faris. Take hawaye cicciko mata a ido, ba ta yi controlling ɗinsa ba sanda ya zubo. "Kin kira ni kin yi shiru. If you don't have anything to say, ki kashe dan ina da abun yi, kin ji?" Guri ta samu ta zauna tana ƙoƙarin saita kanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina wuni, Daddy?" "Lafiya, menene?" ya tambaya. Kalamansa he is not interested in gaisuwan ma. Ta saka bayan hannuwanta ta share hawayen fuskanta ta ce, "Dama Faris ce take kuka tana ta fasa kayan ɗakinta har ta ji ciwo." "Subhanallahi," ya faɗa tare da miƙewa. "Me ya same ta? What happened to my princess?" Takaici ya biya kuma kama Fa'iza ganin inda ya rikice jin Faris ke da matsalan. Ta san inda ɗaya daga cikin su ne san ma ba zai ɗaga hankalin shi haka ba. Takaici ya sa ta kashe wayan. Yana nan tsaye ya ji ta kashe wayan da ya yi dialing, jikin shi na rawa. Fa'iza na ganin call ɗinsa ta kasa ɗagawa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Me yasa mahaifinsu yake fifita Faris a kansu? San ma baya nuna musu damuwa, kamar ma ya tsane su ne. All he cares for Faris. Komai Faris, komai ita. It hurt her so much knowing that mahaifinsu yana fifita Faris a kansu, ba ƙaramin cutar da rayuwarsu yake ba. Sau uku yana kira ba ta ɗagawa, sai hankalin shi kuma tashi yana tunanin ko abun ya yi tsanani ne Fa'iza ta kasa ɗaga wayan. Alhaji Mudansir na tambayan shi me ya faru, shi ma hankalin shi a tashe. Ai da sauri yayi dialing namban Bello mai gadi, bugu ɗaya ya picking cikin girmamawa da sallama. Alhaji bai samu damar amsa ba sai cewa ya, "Malam Bello, ina Idi? In yana kusa ku shiga ciki, Farida bata da lafiya, a kai ta asibiti, gani nan zuwa." To Alhaji. Yanzu kuwa insha Allah." Malam Bello ya amsa cikin girmamawa har da sunkuyawa, shi kuma Alhaji na kusa. Yana ganin girman Alhaji Almustapha ba kaɗan ba saboda ya yi mishi halacci sosai. Shi ke ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan shi duka har da wanda ma ke university a yanzu. Da sauri ya gaya wa Idi suka shiga ciki da sallama. Fa'iza na zaune a kujera tana ta kuka. Suka wuce ta suna cewa, "Ki yi haƙuri Hajiya, ki daina kuka, Allah zai bata lafiya." Hajiya Amina ta ce, "Malam Bello, ku shigo nan." Da sauri suka ƙarasa ɗakin. "Allah ya kiyaye gaba ɗaya," Malam Bello ya ce kafin ya ce Alhaji na. Allah ya kiyaye," Malam Bello ya faɗa kafin nan ya ce, "Alhaji ya ce mu kai ta asibiti. Kama ta mu fita," Hajiya ta ce. Idi ya kama ta, ya kama kafaɗanta don taimaka mata. Wani wawan naushi ta kai mishi a haɓar shi. Suka haɗu da juna ƙwas sai jini. Da sauri ya riƙe haɓar yana jin azaba. Furzar da yawu mai haɗe da jini yayi, sai ga haƙora guda biyu sun biyo bayan yawun. Salati Mummy ta saka ta ce, "Allah na gode maka, wata irin shaiɗaniyar yarinya ka bani. Wato ma baki da dara ba ko? Har ina addu'an Allah ya sa hakan ya zama sanadiyar shiryarki, ashe halinki yana nan dan ubanki mai baƙin hali irin na arna." Idi ya ja da baya yana jin raɗaɗi. Mummy ta ce, "Malam Bello, taimaka don Allah mu fitar da ita zuwa mota don Allah." Malam Bello ya matsa a hankali ya ce, "Hajiya, ina tsoro kar ta min abin da ta yi wa Idi. Dan kin yi haƙuri kawai dai sai Alhajin, da ma kin yi haƙuri kawai sai Alhajin ya dawo, don yanzu ya ce zai iso." "Babu abin da za ta maka, Malam Bello. Taimaka mu fita da ita, kaga tana losing jini a jikinta." Malam Bello na mutunta Hajiya Amina, baya son yi musu musu. Don haka ma ya matso don kama ta. Ta dunkule hannuwanta ta ce, "Kana taɓa ni wannan ƙazamin hannun naka, wallahi zan zubar maka da haƙora irin na wancan matsiyacin. Ka san ganina da kai." Da sauri ya ja da baya. Mummy ta jife ta da ɓacin rai, ta je gaba ɗaya ranta ya ɓace. Ta ce, "Shegiya mai baƙin zuciya, sai ki je can ki mutu kowa ma ya huta. Allah ya ƙara kaɗan ma kika gani in dai raini da mugun hali kika saka a gaba wallahi." Ta fice kawai ta bar mata ɗakin. Alhaji Almustapha na ajiye wayan ya ce, "Alhaji, zan tafi gida, Princess ba lafiya." Alhaji Mudassir ya ce, "Who is he? Who is she?" "Sorry, my first daughter Farida," ya ba shi amsa. "Ayya, Allah ba ta lafiya, zan zo in duba ta insha Allah." Wayan shi ne fara ringing, yana picking ya ce, "Don't tell me you miss your flight." "Wallahi Daddy," Abdulkadir ya faɗa yana cizon leɓɓan shi don takaici. "Ya maka kyau, na san da wuya kai meet up, sai ka dawo gida. Sai ka dawo gida tun da dai haka ka zaɓa." Abdulkadir ya ce, "I'm sorry. I'm so sorry, Daddy, wallahi wata iskar yarinya ce ta ɓata min lokaci ta tare min hanya. Kuma wallahi na ci uban dan. Bari in tafi.
Bari in tafi a mota kawai da tunda dare bai ba. Don't try it, Alhaji ya faɗa. Yanda hanyar nan ya lalace da kidnappers, yaushe ma za ka hau motan, za ka hau hanya da mota? Just come back, zan kira wani a Abuja ya wakilce mu kawai. Sorry Dad, ya kuma faɗa kafin nan ya kashe wayar yana cizon yatsa, yana tunanin abin da zai wa Paris ya huce in suka ƙara haɗuwa. Duk duniya babu wanda ya tsana kamanta, haka ya kama hanyar gida cikin takaici. Alhaji Almudansir ya ce, yaron nawa ne ma ya missing flight, ka san su akwai shiririta, Allah da ya kyauta. Tare suka fito suna magana, hankalin Alhaji Almustapha yana wajen Paris, yana shiga mota ya bata wuta kamar wani wanda wani abu ne ya faru. Ka ji ni kuma ya kama. Abu ne ya faru fa, Paris ba ta da lafiya. Alhaji Almustapha yana shiga gida ya fito da sauri ba tare da ya tsare rufe ƙofa ba. Tafiya yake kamar zai kife. Ganin Fa'iza a zaune tana sauƙi ajiyar zuciya, halan ma ta sha kuka, hankalin shi ya kuma tashi. Ya ɗauka jikin princess ɗinsa ce ta zama haka. Ina princess ɗin take? Ya tambayi Fa'iza don shi yana son ya je kanta. Bata ɗaga kai ta kalle shi ba ma, bare ma ya saka ran za ta bashi amsa. Ƙara sauri yayi zuwa ɗakinta inda Hajiya Amina ta barta take zaune har yanzu. Idonta ya kaɗa yayi ja, ga shatin ya kwance kan fuskarta, sai jinin da ke fita a kafanta da hannunta. Kuka take mai matuƙar cin rai, a hankali tana girgiza jikinta. Yayo kanta da sauri kamar jira take ya zo, ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka mai tsanani. Ya kamo ta yana shafa shatin yatsun fuskanta. Waye miki wannan abun? Hope ba mominki ba ne, dan in ita ce yau mai raba mu sai Allah. Kuka take sosai, ba ta da niyyar amsa mishi. Da sauri ya shiga ɗakin matar shi ya tadda ta kwance, ce, me kika wa yarinyar nan Amina? Da ƙarfi yake magana har jikin shi yana rawa tamkar wanda zai kai mata bugu. Babu abun da na yi mata, ni sarkin laifi. In ba ke ce ba, waye yake da izzar taɓa min yarinya a duk duniyan nan? Ga shatin yatsu nan kwance kan fuskarta. Alhaji ya haɗa ta da Allah ne ya haɗa ta da daidai ita Alhaji. Yau sai ka tambaye ta wanda ya mata abun da ta saba yi ma mutane. Ji inda ka rikice dan an mata kwatankwacin abun da take wa mutane. Ashe babu daɗi. Dama wanzami baya son jarfa. Sai ta ji abun da waɗanda take mawa suke ji su ma. Ta mayar da kanta ta kwanta abunta kamar ma ba ita ta bashi wannan amsar ba. Ni kike gaya wa magana da kike gaya wa kika ga dama yau? Ni kike faɗa min magana cikin nuna magadara? Ni kike wa magana tamkar wanda kin rena ni ko? Na gode kuma duk hakan Farida, ba matsala. Zan ga ɗan kasadan da ya yi gigin taɓa min yarinya ko ma ɗan uban waye shi, sai na ɗau fansa. Zan nuna mishi akan prison zan iya yin komai. Ina nufin kuma komai komai. Ke kuma ban san ma me ta tsare miki ba da kika tsane ta. Zan dawo in gamu da ke sai kin gaya min abin da yake ranki a kanta. Ai gashi banda da ta ji ciwo ƙyale ta kika yi, ai kika zo za kika kwanta abinki kamar ma ba abin da ke damunki. Ga yarki can ita ma hankalinta a kwance, ina mata magana ko ta kula ne. Fu ya fice daga ɗakin, wajen Paris ya koma ya kama ta suka tafi asibiti. Ta shagwabe a jikin shi kamar ma ƙaramar yarinya suka wuce Fa'iza. Lokacin da suka wuce Fa'iza a inda ya barta, daga waje ya ɗaga murya ya ce, zan dawo in same ki ne mai baƙin hali ‘yar uwarki. Ta ji wannan mummunan ciwon kina zaune comfortable don ma kina da gadon baƙin zuciya irin na uwarki ba, wallahi zan dana same ku a gidan dukanku. Asibiti mai kyawu da tsada suka tafi kai tsaye, aka mata dressing ɗin ciwon jikinta, aka bata magunguna da dama. Dadinta ya ce, me zai hana ma ku kwantar da ita don ku dinga kulawa da ita? Likitan ya ce, Alhaji, bata da wani matsalan da za mu ajiye ta a nan, ciwon bai wani zama har ma sai an ajiye ta ba, ba mai yawa ba ne. Nan da kwana kaɗan ma insha Allahu zai warke, komai zai zama kaman tabo kawai. Ba haka Alhaji ya so ba, amma akwai respect tsakankanin shi da likitan. Ya ce, doctor, yanzu babu abin da za ka iya yi akan shatin da ke fuskan nan? No, it is nothing serious. Zuwa gobe da safe ma zai ɓace kamar ma ba a taɓa yin shi ba. Ɗakin shi ya wuce da ita don ɗakin ta a hargitse yake gaba ɗaya, ta lalata komai. Princess, who on earth did this to you? Ta buɗe baki za ta yi magana ta kasa don ajiyan zuciyar da take saukewa. Ta dawo kamar ma mai ina, duk inda ta so yin magana sai ta kasa, sai hawaye da ke farate akan fuskanta. Calm down, we will talk about it much. Za mu yi later in kin ji sauƙi ko? Ya kawo mata ruwa ta sha magani ta kwanta. Ba bacci take yi ba, episode ɗin abin da ya faru ne yake mata yawa ido, fuskan ɗan kasadan da ya mata wulaƙanci da ba za ta taɓa kwatanta yi masa shi ba, shi take gani kuma ba za ta taɓa mantawa ba.
Ko nan da shekara 20 ne ba ta jin za ta iya mance shi. Daddy ne ya buɗe ƙofan ya shiga. Ta gyara zama, ta tanƙwashe ƙafa, ta kama su da hannayenta tana ciza laɓanta. Cikin lokaci kankani kamanninta ya canza, yatsun fuskanta ta ƙara fitowa da suka yi raɗa-raɗa, yatsotsin ya ma sunansu? Jijiya. Jijiyoyi da suke kan fuskanta suka yi raɗa-raɗa, idonta ya tashi ya kawo ruwa kaɗan. Kallonta Daddy ya yi ƙwafa. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin ran shi. "Princess," ya faɗa yana ƙoƙarin taɓa jikinta. Zafi ya je ya ɗaga hannuwan shi, zuciyan shi na masa tafasa. "What happened, my princess? Who did this to you and how?" Magana yake kamar ma zai fashe da kuka, tsabagen abin yana ƙona masa zuciya. Ta matse hawaye daga idanuwanta da zafafan hawaye ya zubo, ta kuma ciza leɓe ta ce, "He call himself Abdulkadir. He call himself Abdulkadir. Yana cikin baƙin Hummer Jeep mai namban Abuja, fari, yana da tsayi sosai." Maganan zuciyarta na hasko mata shi, tana magana tana fasalta yadda yake. Jinjinawa Daddy yake yana tunanin, "Who will that be? Kar ki damu, I will fish him out very soon, I promise. I promise you. I won't rest sai na nemo shi na hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Wallahi. Zan nuna mishi ba wanda ya isa taɓa min princess ya zauna lafiya. Don't you worry. Ki haƙuri, just wait and see what I will do to the bastard, whoever he is." Share hawaye ta sake tana jijjiga jiki. Mug ya kawo da tea a cike ya miƙa mata. "Drink tea, my princess." "No, Dad, I can't." Ta faɗa tana yamutsa fuska. Yayi fuskan tausayi ya ce, "Please, my princess, in kina son hankali na ya kwanta, ki sha ko kaɗan ne, kin ji? Ba za ki taɓa zama da yunwa ba." Ya ƙara shi magana yana kai mug ɗin bakinta. Ta kawar da fuskanta tana turewa da hannunta. "Daddy, you won't understand how I am feeling right now. Ba zan iya sha ba, don duk duniya babu abin da yake min daɗi. Ji nake kamar zuciyata zai fashe ya fito." Wasu hawayen ne gangaro. Alhaji Almustapha bai san lokacin da hawaye zubo mishi ba shi ma na tausayin Paris. Ya saka hannuwa yana share mata hawaye, ji yake kamar ma ya ƙwace ciwon ta ya dawo jikin shi. Ganin hawaye a fuskan mahaifin nata ya kuma ɗaga mata hankali, ita ma hannu ta saka tana share mishi. Hajiya Amina ta shigo, ganin su a hakan ta ce, "To, aiki ya ganku." Ta juya ta yi tafiyanta waje. Wajen Fa'iza. Ganin hawaye a fuskan mahaifin nata ne ya kuma ɗaga mata hankali, ita ma hannu ta saka tana share mishi hawaye. Hajiya Amina ta shigo, ganin sa hakan ta ce, "To, aiki ya ganku." Ta juya ta yi waje abunta. Wajen Fa'iza ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "My daughter, me ke damun ki tun ɗazun kike zaune a nan?" Fa'iza ta ɗaga jajayen idanuwanta da ta sha kuka ta ce, "Nothing, mommy." Ta fara wasa da zoben gold na hannunta. Mommy ta kamo hannunta tana murzawa, "Please tell me there. In baki gaya min ba, who will you tell? Kina da wanda ya fi ni ne?" Fa'iza ta gaya wa mominta abin da ya faru ɗazun, ta ƙara da cewa, "Mommy, why is Farida special than us? Me yasa Daddy baya iya ɓoye son da yake mata a gaban kowa? Me yasa yake fifita ta fiye da mu? Is there anything I am supposed to know? Supposed to know? Dan Allah." Haka kawai dai gaban Hajiya Amina ya fara bugawa, ta duburburce ta ce, "Something like what? Ba na son zancen banza, me kike tunani?" Fa'iza ta tsaya tana mata kallon mamaki. Bata san dalilin wannan damuwan ba, daga tambaya a rausayar da kai, tana son tuna wani abu. She just feel there is something hiding. "I will find out," ta faɗa a hankali. "Me kika ce?" Hajiya Amina ta tambaye ta. "Nothing," ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Hajiya Amina ta janyo ta jikin ta ce, "Kar ki saka wa kanki wani abu a rai. Nothing, kawai sun shaƙu sosai ne, kuma ma a age mate mai yawa ma ya fara haihuwa, shi yasa ya ɗora mata son duniya ya dawo da shi kanta." Fa'iza ta ce, In yana son ta, me yasa baya son mu? Kuma ya kamata ya dinga ɓoye. Na san dole a cikin 'ya'yan shi zai fi son ɗaya, amma ya kamata ya yi ƙoƙari ya dinga ɓoyewa, sai kuma ma ya dinga fifita ta a kan mu." Faiza ta ce, "In yana son ta, me yasa ma baya son mu? Kuma ya kamata ya dinga ɓoyewa. Na san dole a cikin 'ya'yan shi ya fi son ɗaya, amma ya kamata a yi ƙoƙari ya dinga ɓoyewa, sai kuma ma ya dinga fifita ta akan mu." Yadda take magana shows how hot she is. "Mahaifinku yana son ku, Fa'iza, kar ki kuma sawa kanki cewar baya son ku. Kin taɓa ganin mutum ya haifi yara ya ce baya so?
Ta rungumi Fa'izan tana seducing ɗin nata. Fahad ya shigo gida da sallama ya ce, "Anti Faiza," kasancewar haka suke kiranta, "har yanzu kina damun kanki ne akan Daddy? Tab, kina da aiki, ashe wallahi ya daina damuna. Ai na daɗe ma da sanin Daddy bai damu da mu ba." Ya Farida ta shanye mishi zuciya. Sai ki zuba musu ido ki ga ƙarshen abun. In ma ba sa'a ba, they will end up regretting. Ya shigewar shi ɗaki ya bar mahaifiyar shi da bin shi da kallo. Kai, karatun yan firamare. San bata ji daɗin abin da yaranta suke faɗa ba, sai dai kan bata ga laifinsu ba, laifin baban nasu ta gani. Ta girgiza kai. Alhaji Almustapha sai famar rashin fari yake kanta ta yi haƙuri ta sha tea ɗin nan ko za ta ɗan samu abin da zai zanna a cikinta. Sanda ya nuna ɓacin ran shi ta karɓa dan dole ta kafa kai ta fara sha. Ɗaci yake mata dan tsabagen zuciya, tana sha tana yatsine fuska. In banda babanta ya takura mata, babu abin da zai sa ta ci wani abu nan kusa. In ranta ya ɓaci sai ta yi kwana 2 ma bata saka komai a baki ba, komai yunwa. In ta yi yunƙurin cin abu sai ta ji yana mata ɗaci-ɗaci. Tana sha tana sha ta miƙa mishi cup ɗin tana taɓe baki, ya karɓa. Sai yanzu hankalin shi ya kwanta, ya ce, "Ki kwanta ki huta kafin a gyara miki ɗakin ki. Please ki daina tunani, za ki ga matakin da zan ɗauka akan whoever this Abdulkadir is." Sanda ta kwanta ya rufe ta tare da rage mata ƙarfin AC kafin nan ya samu ya fita ɗakin. "Abdul, me ka tsaya yi ne har kai missing flight ɗinka haka dan Allah? Ban ji daɗi ba sam wallahi. You know how important zuwanka is? Za ka kawo kaya that worth millions, a ce wai babu kowa a wajen. Za a kawo kaya ne ko zai kawo kaya ne, ni ban sani ba. A ce ba kowa a wajen, wai ma tukunna ma a ina ma ka tsaya kai da ma baka cika son zuwa wani gurin ba?" Alhaji Almudansir har yana in ina ya tambaye, yana magana babu walwala akan fuskar shi, tsabagen ran shi a ɓaci. "Daddy, I'm so sorry, please. Wata 'yar iskar yarinya ce ta tare min hanya, irin yaran nan sangartattun yaran nan ne marasa tarbiyya masu wulaƙanta mutane." Alhaji ya ce, "A haka suke yi ai, in ka biye musu sai ka kamu da hawan jini." Abdul ya ce, "Ai kuwa ba wanda ya isa ya saka min hawan jini, sai dai in saka mata wallahi. Mun mare ta ne kafin nan ta shiga taitayinta. Sannan na tafi nake takaicin me yasa ma ban farfasa mata baki ba bayan mari. Aisha, me yasa zaka biye mata? Da ka rabu da ita kawai. Don't do that again, kaji? Zuwa anjima ka shirya zaka raka ni gidan abokina Alhaji Almustapha, yarinyar shi bata da lafiya, mu gaishe su gaba ɗaya." Abdul ya ce, "Allah sarki, mutumin kirki yana nan lafiya? Ai kuwa zan so ganin shi. Bari in yi sallah ma in watsa ruwa sai mu tafi tare Abba. Wallahi mutumin nan ba ƙaramin kirki ne da shi ba, babu ruwan shi, bai ɗauki rayuwa komai ba Abba." Bayan mintuna 20 Abdul ya fito cikin ƙananan kaya, ya yi kyau abin shi, sai ƙamshin designer turare yake yi. Baban shi ya ce, "Daddy na, da kai da kake son waɗannan kayan banzan, maimakon ma ka yi shigan arziki, tunda dai ga gaisuwa ne za ka, sai ka saka wannan kayan banzan. Wannan abun ai ba abun sha'awan gani ba ne, sai ka ce ma ba ɗan musulmai ba. Kai kan wallahi Allah ya kyauta." Ya wuce mota. Abdul yana so kai yana murmushi, dama ya san dai daddyn shi daga ya yi magana ba hali ya saka ƙananan kaya, shi kenan sai faɗa. Mutum kullum ka ringa saka kaya manya manya kenan, sai ka ce wani ustazo. Abdul ke tuka mota har suka isa. Da zuwa Malam Bello ya buɗe musu gate suka shiga. Alhaji Almustapha da ya san da zuwan su yana jin ƙaran mota ya leƙa da fara'an shi ya shiga da su. Sun gaisa, Hajiya Amina ta cika musu gaba da abincin ciye-ciye da kayan shaye-shaye, ba fa na buguwa ba. Irin su ruwan lemu, irin su ruwan gora, irin su ruwan abin da ake haɗawa in ka je baƙunta Kano ɗin nan mai madara madara, milik milik ɗin nan. Amina ta cika musu gaba da abinci ya ci da irin abubuwan da 'yan Maiduguri suke haɗawa nan da wannan abubuwa dai haka dai ga su nan da dama. Alhaji Almudansir ya ce, "Ina yarinyar nawa mu gaishe ta da jiki?" Alhaji Almustapha ya ce, "Bari mata magana." Ya shiga ɗakin don mata magana. Tana kwance idonta a rufe amma ba bacci take yi ba. Ta buɗe idonta da ya mata nauyi da ƙyar ta sauke akan mahaifin nata. Ya ƙara so a hankali ya taɓa jikinta ya ji da zafin ya ɗan ragu dai ba kamar ɗazun ba. "Alhamdulillah, jikinki ya fara sauƙi kaɗan. Ki fito." Ƙifta ido ta yi bata ce mishi komai ba. "Princess, abokina ne fa ya zo gaishe ki, shi da ɗan shi. Lallaɓa don Allah ki zo ki gaishe su, kin ji ko?" Ta yatsa ne fuska ta ce, "Please Dad, I can't go out. Bacci nake ji, tell them to come some other day." Kan bora wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya jinjina kai ya ce, "Ba zai yiwu ba princess, babban mutumi ne yake ya zo takanas dan ganin ki.
It's not possible in ce ya dawo kuma. Princess, please ki daure, kin ji? Kuna gaisawa sai ki dawo. No, dad. No, dad, please, I can't go out. Ya ce, "Okay, in ce su shigo?" La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rase da Allah, ni a nan gurin zan dakata, ko kuna so ko ba kwa so. Tun kamun mai faruwa ta faru, dan ni ina iya warwaro in gunguro in turo ashar, duk da ma an hana ni. Da rase da Allah. Kai. Wanga irin abu ya kace wani ita ta yabe shi wani ayya ayya, don Allah, ai ko matarsa ce, ƙarshen sangarta kenan, ballantana yarsa. Bu kai ha. Duka duka dai za mu haɗa a littafi na gaba don jin girma da kasance. Ko za a samu sulhu da ina ga za su yi aure ne? Wallahi ba zancen aure. Ita ɗin ma ba ‘yarsa ba ce ga dukkanin alamu. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, kamar yadda na sanar da ku cewar mutane ne suka ɗauki nauyin wannan labari, kuma daga cikin membobi na mu da masoyanmu su ne bayan Allah da suka ɗauki nauyin wannan labari, wanda zan zayyano muku su a cikin tafiyar namu. Saboda haka sai mu haɗa littafi na gaba. Ma'asalama. Ma'asalaman ku, kun ji ko?